Uwar 'yan bariki kashi na 27. Da sauri Asabe ta ja baya tana matsar ƙwalla. Shiga ɗaki yayi ya bar ta a tsaye. Ganin dare na ƙara yi ta lallaɓa ta shiga ita ma. Bai ce mata ƙala ba, zama ta yi ta zuba tagumi. Ko a wani hali take Allah kaɗai ya san halin da take ciki yanzu. Haka har bacci ɓarawo ya laluɓo ya awon gaba da ita. Ɗakin su Jalila kuwa sai kai kawo Naja take yi. Duk amincinsu da su sun raba jiha. Babbar damuwar Naja bai wuce hanyar da za ta faɗa wa baba ita a maye gurbinta da ita ba. Kallon Sumi dai ta ce, wallahi duk wata ƙulla-ƙullar ki, ki gama ki dawo kan hanya. Ni na dace na shiga cikin gidan nan. A fusace ta buge mata baki ta ce, dan uwarki ni sa'a ki ce, ko an ce miki ni ma irin Jalila ce. Wallahi a cikin ɗakin nan idan baki wasa ba zan yi ƙasa ƙasa da ke. Naga uban da zai tsaya miki. Wata uwar buɗa Jalila ta saki ta ciki. Da kuka ce ko kashin awaki ne, ashe ba haka abin yake ba. Akan namiji kuna tada jijiyoyin wuya, bai ma san kuna yi ba. Wallahi Allah ya wadarar naka ya lalace. Boyayyiyar ajiyar zuciya su mai su sauke ta gyara zamanta. Abin da ja wallahi Allah dariya yake bata. Kafin ta farka za ta je ta faɗa baba. Gwara ya ce ga 'yar uwarta tunda ita ce wacce yake so, tunda wacce yake so ta gudu. Gyara kwanciya ta yi tana ci gaba da danna wayarta tare da sakin waƙa a hankali tana bi. Ganin ta mai da ita mahaukaciya sai ta nemi guri ta zauna tana sakin tsaki. Daga haka bacci ɓarawo ya laluɓo ya awon gaba da su. Asuban fari. Kiran sallar asubar farko ne ya tashi Mufida. Miƙa ta yi tare da salati gyara wa inda sa kwanciya ta yi sannan ta miƙe ta shiga toilet. Alwala ta ɗauro tana fitowa ta shimfiɗa da duma ta jari sallah. Sai da ta yi nafila sannan ta yi sallar asuba. Ta daɗe a zaune tana neman ɗaukin gurin Ubangiji. Duk wani abin dukan abinci Allah ya kare ta, Allah ya ba su zaman lafiya da mutanen gidan. Har gari ya yi sha tana zaune, ganin Intisar tana matso matso ta ɗaga ta, ta kwantar da ita akan cinyarta ta ce, "Ai albarka, me kike so?" Ɗagowa ta ta kalle ta, sai ta ƙara mai da kanta ƙasa, tana wasa da hannunta. Ganin haka Mufida ta kwantar da ita. Shiga toilet ta haɗa ruwan wanka, sannan ta dawo ta cire mata kaya tare da cire mata pampers ɗinta aka saka mata. Sannan ta ɗauke ta ta saka ta a cikin bathtub. Wasa Intisar ta fara yi da ruwa, ita ma Mufida haka ta yi ta biye mata. Sai suka ɓata lokaci a toilet ɗin. Prof Ashraf bayan sun dawo daga masallaci shi da Alhaji ya wuce training. To a gajiye ya dawo, gumi ta ko'ina sai fito min yake. Buɗe firij ya ɗauki ruwa mai sanyi ya kafa baki a gorar nan. Ruwan har sai da ta ƙare kafin ya dire ta. Ɗakin Hajiya ya nufa. Tana zaune tana lazumi. Ɗagowa ta yi tare da amsar sallamar Ash. Ash ɗin zama ya yi kamar yadda ya saba ya ce, "Barka da safiya Hajiya, mun tashi lafiya?" "Alhamdulillah, sai godiyar Allah. Ka je ka duba iyalanka?" Da sauri ya kalle ta domin shi ya ma manta da wata batun Mufida. Zuciyarsa ɗaya ce, "Hajiya, iyali fa kika ce." Haɗari ce ta ce, "Kar ka raina min hankali. Nufi kake kenan ka manta da Mufida matarka?" Shiru yayi tare da sosa ƙeya. Kallon gadon Hajiya ya ce, "Ina Inti take?" "Ai ta yi hijira, tana can gurin umminta." Hajiya ta faɗa tana ninke dardumar da ta tashi daga kanta. Zancen ne ya ji shi wani iri, kamar ba ya ijiye ƙwarya a gurbinta ba. Zuciyarsa ba za ta nutsu ba matuƙar Hajiya ta bar Inti ta sake da yarinyar nan. Sai ta je ta koya mata muguwar ɗabi'a. Tashi yayi, Hajiya ta ce, "Kai ka manta ka je fa ka duba su, ka ga ya suka tashi." Kai kurin ya gyaɗa mata, ya fita. Ya daɗe a tsaye a ƙofar ɗakin tukunna ya murɗa. Da sauri Mufida ta rarumi hijab ta saka, tana zare ido. Wanka ta yi ta fara cire kaya da yake ta gama wa Inti wanka, ta nannaɗe ta cikin towel. Ita ma ta fara cire kayanta kenan ya shigo. Kunyar duniya ji ta haifar mata, musamman ma da ta je bra ta ajiye a kan gado. Yana shigowa ita zai fara gani. Sauke kansa yayi yana taɓa baki. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ƙasa ta ji ƙasa ƙasa ta ji ya amsa. Matsawa ya yi inda yarinyarsa take kwance ya ɗaga ta. Murmushi ta yi mai ta ce, "Abi, yau Ummi ce ta yi min wanka." Murmushi ya mata ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Abi, na ce yau Ummi na ne ta yi min wanka. Kuma ta ce min ba za ta ƙara tafiya ta bar ni ba. Za ta dinga goya ni." "Oke, kya kyauta. Yawa Abi, ɗauko min kayana ta saka min." Daga bra ɗin Mufida ta ce, "Abi, har da wannan za ka ɗauko min." Wayyo Allah. Tamkar ƙasa ta tsage haka Mufida ta ji.
Ƙafafuwan ta kasa ɗaukar ta suka yi sai da ta zauna. Ta ƙure waje ɗaya haɗari ya ce, "Aje, kar na ƙara jin kin faɗa haka." Jikin Inta a sanyaye ta ajiye idanuwanta fal da ƙwalla. Zumbur baki ta ce, "Ummina, aiki za ki siyo min ko?" Ɗagowa ta tana zare ido ba tare da ta bata amsa ba. Kallon fuskar Aisha ransa yayi masifar ɓaci. Kar ya ce za ta koya wa ‘yarsa iskanci. Ƙasa ta yi da idonta tana goge ƙwallon da ya cika mata ido da bayan hannunta. Ba zato ta ji ya ɗauke Intisar sun fita da ita. Ya daɗe bai dawo ba. Sai zama ya yi akan stool. Dama da ya fita da sauri ta shiga toilet. Ba za ta yi tsammani ta ji ya ce, "Ba ni da ikon hana ki." Ba zato ba tsammaci ta ji ya ce, "Ba ni da ikon hana ki taɓa min ƴa. Amma na ga tarbiyyar ta ya gurɓace, wallahi sai na miki ɗaurin da baki saki kunce shi ba. Ban san tsabar iskanci ya kai ki ajiye wannan ƙazamar abin taki a nan. Ko hakan wani salon barikanci ne? Banza ƙwaila da ke. Ganin abin nan ma, da ganin abin nan ma kamar ba taki bace ba." Ƙasa ta da idanuwanta, muryar tana rawa ta ce, "Kai haƙuri, insha Allah zan kiyaye." Harara ya zabga mata ya ce, "Kar ma ki kiyaye, ki ga yadda za mu kwashe da ke." Shiru tai tana sharar hawaye sai da ya gama faɗan sauransa sannan ya fita. Ɗauke abarta ta yi fari ƙal da ita, amma ba diƙon baƙi a jikinta ko ta nuna alamar ƙazanta. Shiga toilet ta yi shaf-shaf ta yi wanka ta fito. Ba kayan da za ta canja, sai kawai ta maida nata. Ta ɗauko jakarta tana tilawar karatunta. Dariyar Inta ta ji da sauri ta ɗago kanta. Takaicinta ɗaya baya sallama, amma kuma abin da kamar ta lura yana yi ciki-ciki ba lallai ta ji ba. Ajiye Inta ya yi, janyo hannunsa ta yi ta ce, "Abi dan Allah zauna ka yi min tatsuniya." Ɓata rai yana kallon agogo ya ce, "Ba na ce miki zan fita ofis ba? Abi yau fa Saturday ba aiki, dan Allah zauna. Ummi na ita ma tana son ta ci tatsuniyar ka." Ba yadda ya iya, haka ya zauna tamkar tsikara. Intisar ta ce, "Abi, yaushe Ummi na za ta asibiti ta siyo min ƙanina kamar yadda Anti Jidda ta siyo min?" Zarar ido Mufida ta yi ta cikin hijab, ta shafa ciki ta a zuciyarta kuwa ta ce, "Ta na koma gida da ciki, ina neman tsari da wannan ƙaddara. Gwara yadda na zo na koma haka. To ta ina ma ina ni ina haihuwa." Ashir ya ce, "Kar na ƙara jin wannan magana a bakin ki." Kuka ta saka ta ce, "Ni dai ina so wallahi." Ganin tana neman ta faɗi, Mufida ta sauko da ita, ta zauna da ita a jikinta. Ba zato ta ji ta ɗaga hijabinta ta ce, "Abi, ka ga fa cikinta za a buɗe ba a ɗauko min bebi na." Da sauri Mufida ta maida hijabinta tana ƙara ƙasa da kanta. Tashi yayi yana zuwa hannunsa aljihunsa ya ce, "Zan fita. Idan na dawo zan tawo miki da kayanki. Hajiya ta ce ki saka na my wife. Wallahi kar ki saki ki saka. Ni zan kawo miki wasu saboda kayanta ba a sa'anninki ba ne ba." To kawai ta ce ya fita, ita ma bata ga laifinsa ba. Kowa ya kalle ta ya san suna kwasar kebura ba kaɗan ba. A tamfar jikinta duk a jeme take, haka hijabinta duk a koɗe. Kwantar da kanta ta yi a jikin gadon, zuciyarta san ba ta cikin nutsuwa. Babbar fargabanta bai wuce bayan da ta baro Mamsi. Ko ya take ji, ko tana cikin damuwa? A hankali ta ji Intisar na cewa, "Ummi na." A hankali ta amsa mata da cewa, "Na'am yarinyar kirki." Dariya Inta ta yi ta ce, "Abi yana miki faɗa ko?" Da sauri ta kalle ta ta ce, "A'a, kar na ƙara jin wannan magana a bakin ki. Ba faɗa yake min ba. Wa ya saka miki kayan nan? Sun yi miki kyau." "Abina ne ya ce ya saka min." "Ke ma na ce ya siya miki irin wannan? To na gode. Ummina, ba za ki canza kayan ki ba?" Cewar Intisar tana kallon kayan jikinta. Cikin ƙosawa da maganar Intisar ta ce, "Eh, zan canja. Sai an jima." "Allah ya kai mu anjima." "Amin yarinyar kirki. Zan yi bacci," ta faɗa tana ɗora ta akan gado. Ƙur'anin ta ta ajiye akan bedside drawer ta koma ta kwanta. Bacci ne ya ɗauke su. Gidan Malam Idris kuwa. Wallahi yau akwai tashin hankali cikin gidan nan. Har yanzu Asabe baki nemo inda kika kai min jika ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah baba ban kai ta ko ina ba. Ban san kuma inda take ba. Au Allah, lalle yau zaki zama bazawara. Domin dole Idris ya sake ki. A kin fara safarar yara ban sani ba, shine kika haɗa min da jika? To ta yau akwai tashin hankali. Cire Baba Lami tana tsaye da muciya akan Asabe. Zama Asabe ta yi ta ce, "Tsakani da Allah, Baba kun min adalci kenan? Ta yaya zan ɓatar da ‘yata ina ji ina gani kuma na zo na ɗaga hankalina?
Awo miki. Kafin nan dai da faɗuwar rana ki nemo min ita. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiru tana jimanta wannan lamari yau da ta riske ta. Wannan kenan. Mom, yanzu na Anti Jidda ta kira ni, wai ashe ashe yayi aure? Wallahi na rasa inda zan sa kaina. Na ji daɗi, wannan wace irin na rasa inda zan sa kaina na ji daɗi. Wannan wace irin ƙaddara ce ta same ni? Da sauri mom ta ajiye wayar hannunta ta ce, kwantar da hankalinki, dole yau ki tafi gidanku. Dadin ku ya yarda ko bai yarda ba. Hutunki a nan zaki ƙarasa. Kar ki bari ki fata ta sake ki ci ubanta. Ni ma abin da kenan nake tunani. Tunda kin ga Anti Jidda ta ce min ba wai son ta yake ba. To kin ga haka zaki dinga mata. Wallahi ki ci ubanta. Kada ki raga mata. Duk wani abu da kika san zaki ɗauki hankalinsa. Ki yi. Tsafo ta ai ta san wata ba. Allah ya ba mu nasara da sa'a. Zama Na'ima ta ce amin dai. Amma wallahi Hajiya dan tsokaci ka samu kaki naka. Yanzu duk wanda za ta so ai barin muni ne. A dinga zama ɗaya amma ƙiri-ƙiri ta dinga yi mana baƙin ciki. Bari da ita wallahi. Kina auren sa sai na koya mata hankali. Maza maza je ki shirya tun kafin ta zama 'yar gida. Ki je ki kakkama komai. Kai Na'ima ta gyaɗa ta fita, wayar da ta ɗauka ta soma laliban layin Daɗi domin yau ba kwananta ba ne. Cikin sa'a ya ɗaga. Ke wace irin sauna ce? Yau ranar kwanan ki ne? Ki dinga kira na? Wallahi hawainiyar ki ta kiyaye mata. Kin ji na faɗa miki, cewar Hajjo ta faɗa tana jin tsaki tare da kashe wayar. Tamkar an zare mata laka ta ciro waya a kunnen ta ce, da ni kike zance? Wallahi za ki kwashi garar baƙin ciki a hannunki ƴar wahala. Ƙarfe 9 daidai Na'ima ta gama shirinta. Da ƙyar take iya janyo akwatinta ta kawo falo ta ce, Mom na fito. Da sauri mom ta fito daga kicin ta ce, yau kuwa bara na samu wanda zai fitar miki da kayan nan titi domin na ga ba za ki iya ɗauka ba. Zama dai tana yafa hannu ta ce, wallahi kuwa ba zan iya ɗauka ba. Da ƙyar na jawo ta falo ma. Fita tai tana ƙwala wa Isuhu kira. Almajirinsu cikin sauri ya ajiye wa Hajji wankinta ya taso a fusace. Hajji ta jawo shi ta ce, ina za ka? Zauna maza ka ci gaba yi min aiki. Ya za a yi ta kirawo ka bayan kana yi min aiki? Ba yadda ya iya, haka ya zauna ya ci gaba da wankinsa. Ƙara sawowa mom ta yi, bata kula Hajji ba da take tsaye tana wura hanci. Ta ce, kai Isu, ta suka kai wa Ni'ima kaya titi. Wallahi Allah ba inda za shi. Ta yaya yana yi min aiki zaki ce ya tashi, cewar Hajjo. Dadin yara, daɗin yara fito. Fitowa ya da sauri yana kallon ta ya ce, gani me ya faru? Ya kamata a ajiye kowa mai aiki a gidan nan. Yanzu aikin gaggawa nake so, kaya za a kai wa Ni'ima titi. Amma ta ce ba inda za shi. Yanzu abin da ta yi ya dace kenan. Inda ya dawo, idan ya dawo ba sai ya ci gaba da yi mata wankin ba. Tunda kayan ba guduwa za su yi ba. Dadi ya ce ki haƙuri Hajjo, ya je ya kai wa Ni'ima kayanta sai ya dawo ya ci gaba da yi miki aiki da zai yi miki. Dan Allah ku san girman ku, ku daina wannan faɗace-faɗacen da kuke. Wannan duk ba abin koyi ba ne ba. Cikin kissa mom ta ce, wallahi Allah ni ma abin da na gani Alhaji. Idan mutum ya girma ya san ya girma. Bai kamata a ce muna wa'annan sa'insa yaran mu sun girma. Kamata a yi mu haɗa kanmu. Da sauri Hajjo ta jiyo tana kallon mom. Lallai yau ta ƙara tabbatarwa Asiya 'yar bariki ce ta bugawa a jarida. Ta ce, Alhaji, yanzu Isuhu ne kaɗai yaro a gidan nan? Ta nemi wani mana. Kaf gidan nan wa yake tsokanan faɗa in ban da ita? Haka ma ɗazu ta kira ka, alhalin ta san yau ba kwananta ba ne ba. Da sauri ta kalle ta, ta share ƙwallon ƙarya ta ce, ashe dama kina sane kika zage ni tas? Tunani nake ko kina cikin magagin bacci kika ɗauki wayar. Dama Hajiya ce fa ta ce tunda an yi hutu, Ni'ima ta je mata. Zama ita kaɗai babu daɗi. Shi ne na bugo na faɗa maka. Wallahi Allah cewar har cewa ta mahaifina ɗan zina ne. Saboda mutuncinka da na gani na kasa maida mata. Amma gaskiya Hajji kin cuce ni. Idan da ni aka ce min haka kika yi, ba za ki min ba. Allah ya shirye ni, Allah ya shirye ni tun lokacin mutuwar marigayiya Maman Nusaiba. Allah ya ji ƙanta, ya kai mata rahama kabarinta. Inna lillahi, yaushe na zage ki? Alhaji ce da bakinta ta faɗa. Ko ne maka ƙarya? Ai gashi nan a gabanta ina faɗa. Dadi ya ce ku daina wannan sa'insa. Allah ya kai ta lafiya. Ke kuma ya baki haƙuri. Isuhu je ka ɗaukar mata kaya. Isuhu da inda sabo ya saba da faɗan su ya tsame hannunsa daga cikin kofin ya ce to.
Bukar idon Daɗi ta yi ta yi Hajja gwalo. Ran Hajja idan yi duku ya ɓaci, haka ta bar gurin. Jakar akwatin ta yi ɗauka suka tafi titi. Tudun Yola. Tun da take juya cokali a cikin kofi ta kasa shirin. Hajiya da ta lura da ita ta ce, "Baba Gaji, ɗauki tire ki zuba wa ‘'yata breakfast ki kai mata ɗakinta, tunda kunya ta take ji." Da sauri Mufida ta ɗauko ta ce, "Bashi baba, na ƙoshi." Da sauri baba ta ce, "A'a Mufida, sai ki cutar da kanki, ki wa kanki rawan yunwa. Bara na kai miki ɗakin ki, za ki fi sakewa." Wata ta yi da kanta tana wasa da ‘'yan yatsunta. Ashraf ne ya shigo shi da Yasir, tunda ya ji ya yi aure yake tsokanarsa. Sai da suka shigo ya yi shiru, gaban ta ne ya faɗi jin ƙamshin mayataccen turarensa. Zama suka yi, Yasir ya gaishe ta Hajiya. Ba tare da ta juyo ba, cikin sanyin muryarta ta ce, "Ina kwana?" Da sauri Yasir ya ce, "Lafiya ƙalau amaryarmu, ya kwanan baƙunta?" Takaici ne ya kama Ashraf, don haka yake ta ya take ƙafar Yasir. Ai sai ta zaton ita ɗin wata aba ce, har wani tambayan ta yake ina kwana. Amsa mai ta cikin sanyin muryar nata, Yasir ya ce, "Hajiya, amma Cyprus ɗin nan da Ashraf zai tafi har da amaryar mu ko? Na ga lokaci na ƙaratowa, sauran 3 weeks, idan kuma ya dawo a yi zaɓe. Allah ya ba mu sa'a." Habawa, Ashraf ji ya yi tamkar ya shaƙe wuyan Yasir. Ya san idan Hajiya ta ji cewa za su tafi tare da ita, so ya yi sai ana gobe zai tafi ya faɗa mata da asuba, ya tashi ya ce kiran gaggawa ne. Ransa bai ƙara ɓaci ba sai da ya ji Hajiya na cewa, "Wannan dole ne. Yunwa zai bar mini, ni ma umara zan tafi in Allah ya yarda." Dariya ya siye ganin abokin nasa ya shaƙa ya ce, "Allah ya kai mu lokacin, ita kuma in ta sai a kawo min ita." "Amin ya Allah," cewar Hajiya. Baba Gaji ce ta kai ta ta kawo. Suka gaisa da Yasir ta ce, "'Yata na kai miki." Tashi Mufida ta yi ta ce, "Na gode." Ɗan ƙaramin tsaki Ashraf ya yi ya ja. Sarai Hajiya ta ji shi. Akwai ranar kamu, domin kallo ɗaya za ka yi Mufida ka san babbar mace ce. A ƙananan shekarunta tana da wannan kayan, ina ko da ta ƙara girma. Kuma ya ƙara fitowa yanzu. A haka ma ƙirjinta yawa wata mai shayarwa. Ba ma inda za ta bi shi. Zama za ta yi ta gyara ta. Ta san halin Ash sarai. Yanzu haka ma da ba shi da aure, ɗaurewa kawai yake, kullum yana cikin shan lemun tsami. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta gama wannan tunani ta ce, "Baba Gaji, yau me za mu ci ne? Wallahi ji nake ba na son cin komai." Baba Gaji ta ce, Ko za mu yi dambun naman ko za mu yi dambun shinkafa." Da sauri Hajiya ta ce, "Okay, mu yi shi." Tafiya kicin Baba Gaji ta ya siya duba Ashraf ya ce, "Ash, wai kai wani irin mutum ne? Banda abin da kake baya dacewa." "Dan Allah Hajiya, ba ki ga yarinyar nan tana ganin sa ta ɗimauce ba, ko ba ki ga wani irin kallon da yake jifanta da shi ba? Gaskiya ka gyara halinka." Kansa ne ya ɓace ya ce, "Ai ni ba mutum ba ne ba, aljani ne, dan rainin hankali. Tun ɗazu kake damuna da magana. So kake ta ce na yi laifi da aka ɗaura min auren nan ban ce ƙala ba, sai yanzu kuma na ce wani abu?" Gama kallon sa Hajiya ta ce, "Faɗan gaskiya ya yi maka. Duk inda ɗan adam yake ba a rena shi. Ban ga laifin wannan yarinyar ba. Ba abin da ta nema ta rasa, amma kake mata wannan cin mutunci. Wallahi Ashraf, gaba za ka zo kana yi min magiya ba zan baka ba. Irin su Mufida ba abin wulaƙantawa ba ne ba. Kowace mace da kake gani akwai irin nata sirri, akwai irin nata sirrin." Dariya ce ta kusan kwabce mai akan wannan abar yayi kuka. Ta ai ba a yi yarinyar da zai kuka a kanta ba. Da a ce yayi aure ta hore idon, ai ya rantse ba zai kafara ba, zai iya haifar kamar ta. Idan ma bata ƙarasa ita ba to kaɗan ne babu. "Hajiya, baki ga irin rainin hankalin da yake nema ya min ba? Tunda ya ji maganar nan yake dariya. Ni wallahi mamakin ma iyayenta na gani. Wannan me za ta yi har a wani aurar da ita? Ya wata 'yar tsana. Da a ce babba ce ba zan damu ba, amma kun aura min 'yar 17 years, haɓa Hajiya." Dariya Hajiya ta yi ta ce, "Ba ta ƙarasa ba ma, 16 years take. Inna lillahi. Ta ma ji shi kenan, ta ma gama raina ni." Hajiya ta ce, "Tukunna ma ai yanzu baka ga komai ba, raini sai nan gaba." Da sauri ya zaro manyan idanuwan sai ce, "Hajiya, baki kuma kike mun?" Jin sallamar Na'ima da sauri dukansu suka kalli ƙofar falo. Da ƙyar take jan akwatin da tana zuwa tsakiyar falo. Ta saki gaggawar numfashi ta ce, "Wallahi iya gajiya na gaji. Da ƙyar nake jan abar nan.
Hajiya, barka da safiya. Sannu, barka dai. Hutu aka yi haka? Domin na san malam ba zai bar ki ki dawo ba idan ba a yi hutu ba. Shi ne aka kawo min ziyara? Zama ta tana gaishe da siyasar, amsawa ya saye banda Ashraf. Ko a jikinta ta ce, "I wallahi. Hutu aka yi mana. Ina Inta take?" Tana ɗakin mamanta tana bacci. Nuna ta yi kamar bata san Aisha ya yi aure ba. Anta Aisha ce ta dawo daga Dubai ɗin? Dariya Hajiya ta ta ce, "A'a, ba ita bace ba. Abba Inti ya yi aure." Murmushi ta tana sa iyalanta ta ce, "Kai, masha Allah. Ya Ashraf, congratulations, congratulations. Hajiya, nuna min inda take na je na ga antittawa." Hajiya ta ce, "Tana ɗakin Nusaiba na da." Da sauri Na'ima ta ce, "A bata tare ba kenan." Hajiya ta ce, "Bai ƙarasa gyare-gyaren da yake ba, shi yasa bata tare ba." Oke, Na'ima ta faɗa tana tafiya. Hawa saman ta ta tura ƙofar ɗakin ba tare da ta yi sallama ba, ta wani gyatsa ne. Da sauri Mufida ta ɗau ganin baƙuwar fuska ta ce, "Ina kwana?" Isa inda take kwanciya Ni'ima ta yi ta ba tare da amsa gaisuwarta ba ta ce, "My princess." Kallon yarinyar ta yi ta ga tana bacci. Ɗaukan ta yi ta fito da ita, ta banko wa Mufida ƙofa. Sosai Mufida ta ji tsoro ganin ta wani banko mata ƙofa. Tattara kayan da ta Baba Gaje ta ɗauko mata ta yi ta ajiye a gefe, domin ko rabi bata iya ci ba. Ta ci gaba da tilawar karatun da take yi. Ni'ima na fita inda ta saka kuka tana, "Ummina, wayyo ummina, tana ina?" Dariya Hajiya ta ce, "Tun kafin ta cika mana kunne, mai da ita. Kwata-kwata yau ko motsawa daga inda take ba ta so ta yi. Ɗazu da ta shiga dan ba ga ihun da take ba. Zata ta yi guduwa ta yi ta bata." Da sauri Ni'ima ta kalli Hajiya ta ce, "Dama ta san ta ne?" Kai Hajiya ta girgiza, domin ba ta so ta nuna wa Ni'ima cewa ba Mufida ce ta haife ta ba. Sai ta gane me Hajiya take nufi. Ba ƙaramin takaici ta ji ta hakan ba. Ranta ya ɓaci tamkar ta buga. Hawa sama ta yi. Dama ita inta take nuna wannan son. Ko albarkacin hakan Ashraf ya so ta. Tana shiga ta ajiye Inta ta kalli Mufida ta ce, "Me kika yi mata? A matsayina na mahaifiyar taki kika iya yarda da ni? Ke wacce irin baƙar ƙaddara ce? Lokaci ɗaya kin zo kin canza min komai." Shiru Mufida ta yi, ta ƙasa da kanta ba tare da ta ɗago ba, ta ci gaba da karatun da take. Ganin bata kula ta ba kuma yarinyar tana da wayo sosai, kar ta faɗa, ta fice ranta a ɓace. Sakowa ta yi tana cewa, "Hajiya, lalle yaro ba shi da amana. Yanzu ƙiri-ƙiri yarinyar nan ta ƙi yarda da ni. Ina mai da ita kin ga yadda ta yi shiru. Ba fa ɗauka ta ta yi ba." Hajiya ta ce, "Ikon Allah kenan. Allah ya ƙara haɗa zukatansu." Bata ce mata komai ba, ta nemi guri ta zauna. Cikin ɗaki kuwa tana fita ta saka ɗakin nata ki, sannan ta hau kan gado ta ce, "Ƙawata, me zaki ci? Dankali ko kuma doya zaki ci? Ummina, wanne kika ci?" Murmushi ta yi na jin daɗin irin son da yarinya take nuna mata ta ce, "Ɗan dankali na ci." Hannu ta miƙo mata ta ɗaga ta sako da ita ta bata kofi ta ce mata, "Gashi, ki fara shan wannan kafin ki ci komai. Allah ya baki lafiya." Amsawa ta yi ta ce, "Amin." Bayan ta sha ta zuba mata ɗan dankali da ƙwai, tana bata a baki tana yi mata hira. Sosai take dariya, haka Mufida ma cikin nishaɗi. Bayan ta gama ci ta zarar tishu a cikin kwafin ta goge mata baki ta ajiye.